أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya tare da babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkanku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, a wannan mako ɗin, ko in ce a wannan satin, shirin namu zai yi waiwaye ne kan abin da ya shafi shi kansa asibiti ɗin gurungum gaba ɗaya. Ma'ana in an ce asibiti, me ake nufi da shi? Ma'ana ya ya kamata, wane irin ɓangare ko kuma wane irin waje ne na kiwon lafiya ya kamata a kira shi da asibiti? Shin lazim ya zamana yana da misali gado biyu, gado uku, gado biyar, ko kuwa sai ya haura haka sannan ya kamata ya zama asibiti? Ko kuwa mai gado ɗaya ma ana iya ce masa asibiti? Shi ne dai yau za mu ji daga bakin likita, shin wane ɓangare ne na kiwon lafiya ya kamata mu ce masa, ko in ce wane waje ne na shan magani ko na karɓan magani zai ya kamata a kira shi da asibiti, ina ne kuma bai kamata a ce masa asibiti ba? Likita, ga mu gare ka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato kamar magana abin da ya shafi ake ce ma asibiti, za ka samu cewa akwai tsari wanda ake ce ma a turance hospital designing.
Haka ne.
Watan shi kamar yadda aka sani, kowane tsari, kowane gini ko za a yi kafin gini yana da matakai da ake bi. Haka na abin da shafi na lafiya shi ma yana da matakai wanda za ka samu cewa kafin a gina shi asibiti akwai matakai, masana daban-daban wanda suka shafi harkan gine-gine, harkan lafiya, harkan gine-gine da kuma harkan lafiya.
Eh.
Sai sun bi da shawarwari, akwai ƙa'idoji da ake bi na gina asibiti da inda ya kamata a gina asibitin da yanda ya kamata asibitin ya zama.
Haka ne. Haka ne.
So za ka samu cewa akwai abubuwa wanda suka yi mataki, za ka ga kamar da ake ana kiran shi a turanci international standard, wato wanda yake standard ne wanda yake kamar in ce wanda yake a ƙa'ida na aikin na asibiti da ake kira a gaba ɗaya wanda harkar lafiya ta yarda da shi.
Eh. Eh.
Shi za ka samu cewa akwai abin da ke kira a turanci ana kiran shi mini size, watan ƙaramin asibiti, ƙarami ne asibitin.
Eh. To. Eh.
To in an ce ƙaramin asibiti ya to yana farawa daga kamar misali ɗaki ɗaya ne ko gado ɗaya ne ko gado biyu ne.
Eh. Mhm.
So wani da yawa za ga mutanen za ga an wani ya buɗe ɗaki wurin shi ɗan kwantar da mara lafiya ko wurin ansan haihuwa da sauransu.
Ƙila dai a kemis ɗinsa ne ya ɗan ware wani waje ya buɗe ya sa gado.
Yawwa, sai a ce mashi asibiti.
Haka.
Wanda za ka samu cewa asibiti yana da ƙa'idoji, da ƙa'idojin gina shi, da ƙa'idojin buɗe shi, da ƙa'idojin ma'aikatan da za su yi aiki a wurin har kafin ya amsa sunan shi asibiti.
Mm. Haka ne.
So za ga abin da ake kira a turanci shi wanda ake kiran shi mini size hospital, shi za ka samu asibiti watan shi ne a ƙarami, aka ce ƙaramin asibiti kenan. Ƙaramin asibiti za ka same shi kamar misali mu ce asibiti ne amma na wani yanki haka, ba na kamar a ce babban asibiti ba.
Mhm. To. Babban asibiti. Haka ne.
Watan yanki ne kamar a ce a nan wani gefen na yanki na gari, na yankin wasu kamar alƙarya, kamar wasu dai ƙauye gari haka dai wanda ke mutanen garin ba su da yawa, ba su da
Na ɗan unguwa haka ƙila. Haka ne. Eh. Kamar abin da muka sani da riga irin ta Fulani, za ka ga iya in aka ce riga gidajen basa wuce 10 haka zuwa sama da haka.
yawa na mutane yawa ko wani yawa ba sa yawa zuwa sama. To za ka samu cewa akwai irin waɗannan gidajen ko mutanen a wurare daban-daban haka.
Mm.
So amma za a samu wani wuri daga wurin ya zama cewa kamar wurin wani cibiya ne a gina musu wannan a kira shi asibiti.
Mm. Mm.
To za kuma iya zuwa a wannan ƙauyukan a gina wani wuri abin da ake ce ma shi kuma ɗakin shan magani, ɗakin karɓan magani, amma kuma shi ba asibiti ba ne.
Haka ne. Eh. To. Haka ne.
So amma abin da kira aka zo aka ce wannan an gina shi asibiti, so an aka ce asibiti akwai abubuwan da yake buƙata na tsakanin ma'aikatan da ginin da sauransu.
Mhm. Eh. Haka ne. Haka ne.
So da yake muna magana akan shi asibiti ne, to za ka samu cewa na farko dai dole zama cewa ginanne ne, yana da tsari na gini, sannan hukumar lafiya ta ba da an bi ƙa'idojin na gini da wanda ya kamata su duba ginin, sannan da ma'aikatan likitocin, ma'aikatan lafiya, nurses da kowane ma'aikaci na lafiya da zai aiki a wurin sai ya cika wannan ƙa'ida.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Sannan da gadajen, aƙalla yana farawa da ƙalla gado 50 ne shi.
Shi ne wanda ya kamata a kira asibiti.
Shi wanda ake kira shi ne ake kira asibiti ƙarami kenan. Shi ne ake a turanci ake kiran shi mini size hospital.
Mm.
Watan ƙarami ne asibitin wanda ya kamata a kira shi kenan.
To.
Watan saɓanin yanda kawai mutum zai je, kamar za ka samu cewa kawai ya ɗan ga damar ko ya samu kuɗin shi ne wanda yake samu za mu irin wasu ƙasashen namu kamar ba abin dokokin abin da ya shafi lafiya.
Mm.
Wanda za ka samu cewa Mutum ya buɗe wurin ɗakin shan magani ko wani abu, sai a kira shi asibiti, amma zai kwantar da mutanen da ya kamata suna da ciwon ko rashin lafiyan da bai kamata su zauna a wurin ba, saboda bai da mai kayan aikin da ya kamata ya duba su, bai da ma'aikatan da za su iya duba wannan, ƙwararrun likitocin, ƙwararrun ma'aikatan da kayan aikin da za a duba wannan mara lafiya, amma ya buɗe wurin ya mai da shi kuma asibiti.
Haka ne. Shan magani. To.
Amma kuma ana kiran shi mai asibiti, amma bai cika ka'idan da ake kira asibiti ba.
Asibiti, Haka ne.
So kaga me yake yana bata ma menene aikin lafiya suna, yana bata ma asibiti suna, sannan kuma yana cutar da mutane. Maimakon samu lafiya ya samu akasin hakan. To zaka samu cewa wannan asibitin da ya gama cewa ya gina ya fara daga ɗaki 50, ai da gadaje 50. So dai inda aka ce maka wuri ne mai gado 50 a asibiti, to kaga cewa ba ƙaramin mutane ba.
Haka ne. Eh, lallai ka san gaskiya ne.
To kaga yana buƙatar ƙwararrun likitoci, ƙwararrun ma'aikatan nurses, da ƙwararrun wurin binciken jini da ɗaukan jini da sauran abubuwa, da wurin magunguna da sauran abubuwa, wanda zaka samu cewa duk wannan ya tsaya akwai shi a wurin.
Haka ne. Nurses, eh. Haka ne.
Watan ba zama da cewa akwai ƙasa da haka ba, yana farawa daga 50 ɗin.
Eh.
So amma dai za ka samu irin wuraren wasu ƙasashe haka, za ka samu cewa daga wani ma ɗakin bai wuce zan ce ko gado 10 ba ko gado 5 ba, amma sai a ce mashi asibiti. Kuma haka za ka in dai za a kwanta shi kenan.
Mujarradin kawai za a kwanta shi kenan ya zama asibiti.
Kuma za ka samu an kwantar da marasa lafiya da dama wanda yake ciwon nasu bai kamata a kwantar da su a wurin ba, ko haɗa su waje guda ba, ko a kwantar da su wannan abubuwan, saboda akwai abin da ke buƙata, akwai ciwon da yake buƙata a keɓe shi wuri kaza, akwai kuma da ke buƙata a ajiye shi ta ɓarayi kaza.
Ko a haɗa su waje guda.
Wanda za ka samu cewa kowane irin rashin lafiya akwai ɓangare, sannan kuma akwai wanda zai duba shi, likitan da ya kamata ya duba shi a wurin, likita ne masanin wannan ɓangaren.
Haka ne.
To ya kamata a ce akwai wannan.
Eh.
So kaga shine wanne yake farawa daga asibiti, daga wannan asibiti wani ake kiran shi mini size hospital, sai kuma abin da ake kira misali big hospital.
Haka ne. Asibiti. Eh.
Watan za ka ɗauke shi kamar a ce wani babban asibiti, shi kuma babban asibiti.
To, na'am.
Watan shi wannan misali kamar ce maka wannan kamar misali asibiti ne na ƙaramar hukuma, amma kuma akwai abin da kira misali za ga ana kiran shi ko a ce mishi general hospital kuma a ce big hospital, wanda za ka samu shi asibiti ne shi babba kamar na jiha kenan, wanda za ka same shi a wannan.
Eh. Yawancin kamar na state kenan Haka ne.
So shi wannan asibiti kaga shi kuma ya fi wannan asibitin na wancan matakin na farko, ya fi wannan ake a turance mini size hospital kenan.
Haka ne.
Shi kuma karanci daga 50 ɗin nan shi kuma yana zuwa har gado 250 ne shi kuma gadajen da ke asibitin.
Eh, ƙwarai. To shine, shine babba kenan ko?
Shi ne babba kenan.
To.
Kaga wancan shi gado 50 ne yake shi ne ake kiran shi ƙaramin asibiti kenan.
Eh, shi ake cewa mini.
Wata a turanci an kiran shi mini size hospital kenan.
Haka ne.
Kaga ƙaramin asibiti ne.
Haka ne wanda muka fi gani a ƙananan hukumomi haka.
Ƙananan hukumomin mu za ka samu kenan. Za ka samu asibiti ne bai da wuce gado 50 ba.
Eh.
So amma da asibiti kuma za ka ce babban asibiti kamar a ce general hospital, za ka samu cewa shi asibitin akalla yana da gadaje 250.
Mafi ƙaranci kenan.
Shi mafi ƙaranci ya samu daga wannan kenan, shi ne ake kiran shi babban asibiti.
Haka ne.
Su babban asibitin nan me ya ƙunsa kuma?
Haka.
To shi wannan za ga ya ƙunshi abin da ake ce mutum da ake kira general hospital, za ka samu cewa wanda asibiti ne wanda ana magana cewa kowane irin likitoci ma'aikatan lafiya akwai su a wurin. Kowane irin ma'aikacin lafiya akwai shi a wurin.
Eh. Haka ne.
Kowane ɓangare na rashin lafiyar mutane akwai shi a wannan wurin. Saboda wuri ne wanda yake idan daga wancan asibitin na ƙaramin kuma na mataki na matakan shi wannan mini hospital ciwon ya fi ƙarfin su duba, za su turo su wannan babban asibitin.
Eh. Haka ne.
Saboda haka shi yasa ma kaga hata daga gadajen nashi ya wuce, ya fi wancan, saboda shi wannan 250 ne, shi kuma wancan 50 ne ya fara da shi.
Eh, eh. Yawa. Gaskiya ne. Eh, ƙwarai da gaske. Ya linka kusan sau biyar kenan.
Ka fahimci wannan kenan. Kaga ya zama babban asibiti kenan, saboda haka akwai wasu ƙananan hukumomi da sukan turo mara lafiyan su wurin, saboda shi kuma wannan kowane rashin lafiya za a kawo mutum wurin.
Haka ne.
Watan ba an keɓe ya keɓata a ce wani asibiti ne wanda ke rashin lafiya iri kaza shine za a kawo shi wannan wurin ba.
Eh.
So wannan ya haɗa da na likitoci.
Kuma duk wani nau'in na likitoci zai haɗa shi.
Yauwa, to akwai likitoci ko na wani ɓangare a wani asibitin. A za ka samu likitan ido akwai shi a wurin, likitan ƙashi akwai shi a wurin, likitan dubi da duk kowane abu akwai shi a wurin.
Eh, haka. Kamar dai yadda aka ce masa general to general ɗin.
General ɗin ne.
Eh, haka ne.
To saboda haka kowane mutane mara lafiya za a kawo shi wurin.
Haka.
Shi yasa ma shi yana da wannan ƙa'idojin na wanda ya shafi za ka same shi da wasu abin da ake kira ƙa'idoji na asibiti. Za ka same shi akwai kamar abin da ya shafi su ɓangaren watan gaugawa ɗin emergency yana da shi.
Eh, haka ne. Ma'ana shi ƙaramin asibiti zai wahala ya zama yana da shi.
Zai zama yana da irin wannan.
Ƙaramin asibiti zai zama babu kenan?
Yana da shi, amma shi kuma emergency nashi bai kai wannan ba.
Eh, haka ne.
Wani ma ƙaramin asibitin bai da shi.
Mai gado 50 ɗin.
Mai gado 50 ɗin. Amma shi wannan zaka samu cewa yana da shi, saboda abin da ya kira shi emergency wuri ne na kwantar da mutane.
Eh.
Zaka samu cewa hatta gadajen emergency sun kai kusan yau wani emergency idan ka shiga, saboda ya danganta da irin asibitin. Amma wani emergency idan ka shiga za ka gadajen da suke emergency sun kai gadajen wancan asibitin da muke magana akai.
Eh. Ma'ana guda 50 kenan.
Eh.
Za ka ga emergency ne, amma idan ka shiga, gadajen kawai da suke wannan din sun kai na wannan wurin.
Eh. Haka.
So kaga shi wannan wuri ne wanda yake misali akwai ake kiran shi babban asibiti, wata akwai irin wannan ɓangarorin daban-daban, shi yasa aka kira shi babban asibiti.
Haka ne. Haka ne. Eh.
Kaga saɓanin wannan.
Eh. Haka ne.
To sannan kuma akwai kashi na uku.
Na'am.
Shi kuma wanda yake shi kuma ana kiran shi kamar a ce huge, irin babban huge, eh, ya wuce shi, babban asibiti ne.
To ya wuce general kenan.
Kamar misali a ce maka asibitin koyarwa ta jami'a.
Eh. Haka ne.
Shi ne babban asibiti misali kenan wanda zaka same shi kuma. Shi kuma yana farawa daga gado 500 ne zaka same shi, gadajen shi 500 ne shi kuma.
Zuwa sama.
Eh.
Haka ne.
Aƙalla yana da gadaje 500.
Haka ne.
Saboda shi asibiti ne babba na koyarwa. Wanda yake zaka same shi kuma ba ma a jiha ba, zaka same shi ba kowanne a jihohin ma wasu ba su da shi. Saboda aka samu asibiti ne wanda ke akwai yana koyar da ɗalibai na masu karantar lafiya, likitoci ne ta kowane ɓangare, can ake kai su su yi kwanuka.
Ɗalibai wayanda suke, eh, duk can za a ke kai su.
To zaka samu babban asibiti ne shi.
Haka ne.
So kaga a nan gadajen shi ya fi kuma na me?
Eh. Na wanda yake general.
General hospital.
Haka ne. Haka ne.
Wanda za ka ga misali kenan, watan shi gadajen asibitin, dan aka ce mutum asibiti, watan akwai abubuwan da yake buƙata, matakai na gadajen ma tukuna, sannan na ma'aikatan.
Eh. Haka ne. Eh. Haka ne. Haka ne.
So idan ya zama ana bin wannan matakan, kaga za ka samu cewa shi mara lafiya ya riga ya san cewa to iyakan rashin lafiyan shi ga matakin da ya kamata ya je.
Eh.
Saboda akwai doka ta harkar ta hukumar lafiya, akwai doka wanda ita ƙasa, hukumar ƙasa take amfani take kula da shi da hukumar lafiya. Ba mutum zai buɗe wurin shan maganin shi sai ya ce mashi asibiti ba.
Haka ne.
Wato abin da muke magana akan, ba muna magana wannan ka'idoji na abin da ake kira asibiti ake buɗewa su ya kamata a bi, ba kuma ana nufin cewa wai dole wannan ka'idan ya ta'allaka akan asibiti ba ne na gwamnati.
Eh, su ya kamata a cewa asibiti.
A'a, hatta idan mutum na da kuɗin shi, asibiti mai zaman kanshi zai buɗe kanshi, to zai bi wannan ka'ida na aiki.
Zai iya buɗe, ya buɗe babban asibiti mai gado ɗari biyar.
Ya buɗe ba asibiti shi mai gado duk yadda ƙarfin shi zai buɗe.
Haka ne.
Amma abin da ake buƙata a wurin shine ya bi doka na aiki na hukumar lafiya. Saboda shi wanda zai mishi aiki a wurin likita ne, ma'aikacin jinya ne, kowane ma'aikaci ne na lafiya.
Haka ne. Eh.
Ba a koyar da shi a matsayin an koyar da shi ya je ya aiki a matsayin na gwamnati ba ne, kuma ya je ya aiki a matsayin wanda ba na gwamnati ba. An ya taimaka ma al'umma.
Shi dai kawai taimakawa al'umma.
Saboda aikin shi abin da ke buƙata kayan aiki.
Haka ne. Eh.
Aikin shi abin da ke buƙata wurin aikin. Aikin shi abin da ke buƙata mara lafiyan da zai aiki a kan shi.
Haka ne. Haka ne.
So kaga wannan abubuwan shine yake buƙata a kan shi.
Eh.
To
Aka rasa ɗaya daga ciki to za a samu matsala.
za a samu matsala.
Duk inda ya kai ga son taimakawa mutane ba zai iya.
Ba zai aikin shi ba. So ya kamata ko da mutum ne zai gina, sai zama da cewa ya tanaji wannan abubuwan.
Haka ne. Eh.
Ba mun
Ma'ana ya nemi shawarar hukumar lafiya ta zo ta gani ya dace wajen ginin tun farko kenan.
Na'am.
Ya dace a gina asibiti a wajen sannan a fara ginin ya kamata a gina shi da sauransu.
Na'am. Haka ne.
Haka ya kamata a kasance.
Haka yauwa, ya nemi shawara daga hukumar lafiya ta ƙasa ta inda yake so ya gina. Sannan akwai su zo su duba.
Haka ne.
Akwai injiniyoyi ma'aikata wanda za su duba wurin ginin shin ya dace ma asibiti a wurin gaba ɗaya.
A wajen gaba ɗaya.
Sannan su duba yanayin ƙasan wurin, sannan su duba kayayyakin da za a gina asibitin da shi saboda wuri ne na lafiya. Sannan ya nemi shawarar likitoci, ya nemi shawarar su ma'aikatan wannan din saboda mara lafiya za a kwantar da wurin, hatta kayan da za a sa na aikin lafiya duka ana buƙatar wannan abu.
Haka ne.
Watan ko da ba gwamnati ba ne za ta yi, ko da mutum ne asibiti na kira na zaman kanshi zai yi, to ya bi wannan ka'ida. Amma saɓanin haka mutum zai buɗe ɗakin shan magani sai ya ce mashi asibiti. Sannan kuma baya da ma'aikatan da za su marasa lafiyan da yake ake ajiyewa a wurin, bai da ma'aikatan da za su yi aiki akan marasa lafiya, bai da likitocin da za su iya duba marasa lafiya, bai da ma'aikatan jinya da za su iya kula da marasa lafiya. Amma ya aje mutanen da yake sun fi ƙarfin inda ya buɗe wurin shan magani ya ajiye, amma ya kira wurin asibiti.
Subhanallah. A nan za ka ga cewa shi hadafinsa ba taimakawa ba ne.
Idan kuma mutum aka hadafinsa ba taimakawa ba ne. Kuma za ka samu cewa wasu ma'aikatan lafiya ne kuma suna aiki a wurin, duk da sun cewa kayan aikin da yake a wurin bai cancanci a ce wurin na an aje mutane ana musu aiki ba.
Haka ne. Haka ne.
Bai cancanci ya zama cewa an aje mutum a matsayin mara lafiya yana kwance a wannan wurin ba. Amma a matsayin mutum ko da ma'aikacin lafiya ne kuma sai ya ce zai yi aiki a wannan wurin.
Subhanallah. Eh.
Wanda yake ya san akwai doka, kamar yadda shi an koya mishi, an koyar da shi, an ba shi ilimi, an koyar da shi da ya kamata ya duba mara lafiya, kayan aikin da ya kamata ya mara lafiya aiki a jiki, amfani da shi.
Haka ne.
So kaga ya kamata ya bi wannan.
Haka ne.
Kuma wannan akwai shi ba akwai haƙƙi ta ita hukuma da ta ita hukumar kula da asibitoci da kan harkar lafiya, cewa idan mutum bai cika wannan ƙa'ida ba to kar a bar shi, saboda yana ma'amala da rayukan mutane ne.
Eh. Haka ne. Eh. Na'am. Eh.
Da lafiyan al'umma.
Kuma kamar yadda ka ce a farko, yana ɓata wa ita hukumar lafiya suna.
Suna.
A irin haka.
A irin haka, da kuma su kansu ma'aikatan. To sannan bayan wannan asibiti sun kuma abin da ake ce mai, akwai wannan asibiti akwai ake kiran shi specialist hospital.
Haka ne. To kafin mu je wannan, tambaya ta nan shine, zaka ga wasu asibitocin kamar yadda ka faɗa, general da ko wanda yake sama da haka na koyarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ga akwai gidaje a ciki na su likitoci ko kuma masu kula da asibitin ko na makamancin haka. To su ma wajibi ne irin kamar general hospital kamar yadda ka faɗa, ya zama kamar akwai gidaje quarters yadda muka fi sani na ma'aikata, ko su wannan minus ne, idan dai an samu an yi, an yi, in ba a yi ba shi kenan.
Na'am. Na'am. Shi wannan bai daga cikin ka'idan gini na asibiti. A ce dole sai an ma ma'aikatan lafiya asibiti wurin kwana a ciki.
Haka ne. Wajen kwana a ciki.
Watan almuhimmi shine abin da ake so, shin ginin asibitin ya cancanci, ya cika ka'idoji na gini na asibiti? Sannan asibitin yadda yake aiki, ma'aikatan lafiyan da suke aiki sun cancanci ce aiki a wurin?
Eh.
Sun kai adadin?
Shi ne kawai abin da ake buƙata.
Shine abin da ake buƙata. Akwai kayayyakin aiki?
Mhm. Amma gina gidaje a ciki wannan duk ba ƙa'ida ba ce.
Gina gidaje a ciki bai daga cikin ka'idan na gina asibiti. Bai daga cikin a ce sai an gina.
Haka ne.
Ka'idan gina asibiti shine dai akwai matakai da ake bi na su hukumar kula da ginin asibitin, hukumar kula da tsare-tsaren gini, hukumar duk wannan suna da ka'idar haƙƙi zo su duba. Hatta hukumar abin da ake cewa da masu kula da fire safety na asibiti, fire safety, security, duk irin wannan abubuwan kafin a gina asibiti duk ana tuntuɓan su.
Mm. Mm. Haka ne.
Su duba su gani da ƙasan wurin, da ginin wurin, da location, da komai sai sun bi da shawarwari da gini da su bayar cewa wannan wurin ya cika ka'ida.
Mhm. Haka ne. Haka ne.
So idan ya cika ka'ida sai a gina. Sanda aka gina asibitin an sa duk kayan da yake buƙata.
Haka ne.
To idan ya cika shikenan. Me na biyu?
Mm.
Ma'aikatan za su yi aiki a wurin.
Haka.
Likitoci na farko an same su,
Eh. Haka ne.
ma'aikatan jinya an same su, masu kula da abin da ya shafi kula da ɗiban jini an same su, duk wasu fanni da ake buƙata an same su.
Mm. Da ake buƙata sosai.
To sannan kafin a fara kawo mara lafiya akwai kuma kayan kula da mara lafiya, gadajen da muka yi magana.
Haka ne.
In gado ne mai, in asibiti mai gado 50 ne, an tanaji gadajen 50 ne.
Mm.
Wata abin da ake magana ana tunda an ce gado ne, asibiti ne mai gado 50, mai gado 50, watan ka san cewa asibitin da ka idan shi mai asibitin ko da mai asibiti na zaman na mai zaman kanshi ya san cewa asibitin shi zai ɗauki mutane adadin su mutane 50 ne.
Mm. Eh.
Saboda gadajen shi guda 50 ne.
Guda 50.
So adi gadajen shi ya san cewa mutanen shi akalla zai kwantar da mutane mutum 50 asibitin shi, saboda asibiti ya fara daga gado 50 ne.
Mm. Haka.
Kaga kenan ba zai ɗauka a ce an zo an aje mutum a wasu daga an ce an aje mutum a ƙasa
Subhanallah.
wanda yana buƙatan a bashi gado a kwantar da shi. Sannan kuma akalla su ma'aikatan lafiya sun san cewa suna da marasa lafiya kaza ne. Sannan an san cewa adadin mutanen lafiya da za a ɗauka su duba marasa lafiya. Wato za ka samu cewa akan bi ka'idan aikin, sannan kuma an kiyaye su kuma marasa lafiya da abubuwan da ya kamata ya musu na kayan aiki, na kula da su, na masu kula da su din.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To za ka samu cewa da an cika wannan ka'idojin.
Haka ne.
Amma idan misali sabon wuri ne kamar da ake kawo, aka ga cewa to an ma gina asibitin har ma akwai fili, za a iya gina ma ma'aikatan lafiya gidajensu.
Mm. Mm.
Wannan baya
Haka ne. Babu wani abu da zai hana.
ba wani ba abin da zai iya hanawa, za a yi a gina. Amma abin da za a gina saboda cewa shi asibiti bai buƙatan hayaniya da wasu abubuwa, to za a kiyaye zamana cewa can gefe ne aka yi musu, ya zamana cewa saboda ana buƙatan su.
Hayaniya. Mm.
Amma kamar yadda ake kira, za ka samu cewa shi asibiti dama kullum yana buƙatan likita a wurin da ma'aikacin jinya. Ba buƙatan asibiti ya ce babu yadda zai asibiti ya zauna babu wannan.
Haka ne.
Shi yasa za ka lura tsarin asibiti shi babu hutu. Wata ma'ana babu hutu, kullum akwai mutum a wurin.
Gaskiya ne.
Saboda shi kullum mara lafiya yana buƙatan a duba shi ne.
Eh.
Saboda kullum ma'aikacin lafiya yana buƙatan ya kasance cikin asibiti.
Haka ne. Ya zama yana wajen. Haka ne.
To shi yasa za ka samu sai dai a rinka canji.
Eh, wannan ya zo lokaci kaza, wannan ya tafi.
Wannan ya za lokaci kaza, wannan ya zo lokaci kaza. Kaga yana da cikin tsarin asibiti. Ba da za ka an ce yau asibiti, yau misali ranan hutu ne, yau asibiti a kulle ba a aiki.
Mm. Shi ma yayi hutu.
Shi ma ya hutu, ba a hutu.
Haka ne.
Za ka samu cewa kullum cikin aiki ake, saboda kullum cikin rashin lafiya ake.
Mm.
Kullum mara lafiya na buƙatar taimako. Wani zai lafiyan zai rashin lafiyan zai tashi ranar da ba aiki ba, ba ranar aiki ba, kuma yana buƙatar a duba shi.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
So kaga a wannan ya kamata a bayar. Shine cewa tun daga ginin ya cika ka'ida da sauransu.
Haka ne. Eh, eh.
To sannan a wannan kuma sai abin da ake kira specialist hospital a turanci, wasan asibiti kuma shi kuma na ƙwararru.
Na'am. To.
Wasan asibiti na fanni ne wanda yake sun ƙware akan fanni kaza.
Haka ne.
Kamar mun yi magana akan abin da ya shafi shi wannan general hospital da muke magana mai gado 250 ɗin, za ka samu cewa asibiti ne wanda ke ko mara lafiya za a iya kawo shi wurin a duba shi.
Eh. Eh. Mm, tunda an kira shi general ma.
An kira shi general. Za a ga ko da mutum rashin lafiya ke ido ya dame shi, zai je wurin, za a duba shi, saboda akwai likitan wanda yake na wannan ɓangaren.
Haka ne. Wannan ɓangaren.
So to amma akwai kuma asibiti wanda shi kuma ake gina shi kuma asibiti ne na fanni na ƙwarewa wanda ya shafi wata matsala na jikin mutum kaza.
Haka ne. Mm.
Misali, mu ɗauki asibitin ido, mu ɗauki ƙashi, asibitin yara, kamar irin ƙasashe haka kuma wanda suka ci gaba za ka samu akwai kuma asibitin mata su kaɗai kawai.
Haka ne. Eh. Asibitin ƙashi misali, eh. Haka ne. Su kaɗai. Haka ne.
To wannan za ka samu cewa idan muka ɗauki misali, mun ɗauki muna magana asibitin ƙwarewa na abin da shafi ido. Idan da za a kai mara lafiya asibitin shi general hospital da muka yi magana, babban asibiti mai irin mai gado
Eh. Haka ne. Mm. 250 zuwa sama, eh.
250 nan, an kai an duba mara lafiya. So idan likitan ya duba sai ga mara lafiyan ya bashi maganin da ya kamata ya bashi, ya duba sai ga ai yana buƙatan ya je kuma asibiti wanda ke na ƙwararru ne wanda a wannan fannin.
Mm. Haka ne.
Kaga shi wannan ba general hospital ba ne. Ba zai yi misali wanda ke ciwon kafa ko ciwon kunni ka kai shi asibitin ido ba.
Haka ne. Eh. Gaskiya.
To yana buƙatar ya zama cewa wannan shi special hospital ne, wasan asibiti ne wanda ya ƙware a me a ido a wani ɓangare.
Eh. A wani ɓangare haka ne.
So yana buƙatar shi wannan mara lafiya a ɗauke shi a kai shi asibiti saboda ciwon shi na ido ne.
Mhm. Haka ne, haka ne.
So za a ɗauke shi a kai shi wannan ɓangaren. Su fa sun ƙware ne akan me?
Haka ne.
Akan abin da ya shafi ido.
Eh. Kamar dai yadda ake samun general doctor idan haka ake cewa misali wanda yake iya duba komai.
Ko da kwa
Yauwa akwai kuma doctor wanda yake kamar na ido ko na ƙwaƙwalwa ko na abun, eh.
yawwa, wanda ya ƙwararre ne a fannin wannan abubuwan.
To haka a asibitin ma kenan.
Yawwa, haka asibiti ma yake. Akwai asibitin na ƙwararre wanda shi asibiti ya keɓe ya ƙware ne akan duba marasa lafiya kaza.
Haka ne. Haka ne.
Wanda yake shi kuma za ga an gina shi ne shi akan an gina shi ne musamman saboda irin wannan ciwon, ba an gina shi ne saboda kowane ciwon wata ba, kowane irin ciwo ba.
Mm. Haka ne.
Amma za ka samu cewa kamar shi abin kira general hospital, za ka samu cewa kowane irin ciwo za a kai mutum wurin.
Haka ne. Za a iya zuwa, eh.
Kowane irin ciwo ne, wala Allah hatsari aka yi, gobara ne, rashin lafiya ne, haihuwa ne, ko ma menene, za a kai mutum wannan wurin.
Haka ne. Haka ne. Eh.
Saboda me? Akwai likitoci, ma'aikata wanda yake su za su iya duba wannan mara lafiya ta kowanne wannan ɗin shi.
Mm. Haka ne.
Amma ba za a ɗauki misali mace mai haihuwa a ɗauke shi asibitin ido ba ko a kai shi asibitin ƙashi ba, saboda su suna menene?
Mm. Eh. Gaskiya. Haka ne.
Ƙashi suke duba, sun ƙware ne wurin abin da shafi ƙashin mutum, ƙashin mutane.
Eh, ƙwarai. Haka, haka ne.
So kaga wannan shi kuma asibiti ne wanda yake ɓanta da wani abu wanda yake na fanni na ɓangaren jikin mutum.
Eh. Haka ne.
Haka na ƙwaƙwalwa shi ma haka ne.
Mhm. Su dai ake cewa special hospital.
Shi ne ake kira special hospital, wasan asibiti na ƙwararru, asibiti wanda ya ƙware na fanni kaza, wanda zaka samu cewa shi ne na irin wannan.
Mm. Haka ne.
Wanda zaka samu mutum, an samu mutum misali yana da matsala na tabuwa ko yana da matsala ta wani abu da ya shafi wannan, zaka wancan wurin ake ɓarayin ake kai shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Amma da mutum za a kai shi misali ya sa mutum ko da hatsari yayi, Allah ya kyauta, ko yayi wani abu ya faru, za a kai shi general hospital.
Mm.
Amma a lokacin akwai likitan zai iya duba shi a matsayin yana da matsala ta damuwa, misali ko da na ƙwaƙwalwa ne ko na ido ne, zai iya bashi iya taimakon zai bashi.
Eh. Mm. Mm.
Amma idan aikin na farko kenan, idan ya gama cewa duba shi yana buƙatar ƙwararru kuma akan wannan fannin, to sai a tura shi wannan asibitin na ƙwararru, walau na ido ne, walau na ƙashi ne, ko ma na menene, wanda za ka samu cewa akwai wannan.
Na farko kenan ƙila, eh. Mm. Mm. Haka ne. To kamar yadda aka rarraba wasu asibitocin kamar yadda ka ce ake kiransu special hospital.
Na'am.
To wani lokacin misali aka raba irin wannan misali asibitin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Na'am.
To sai ka ga abin wani ba wai ƙwaƙwalwa ce ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Za ka ga mun fi kiransa ma da asibitin mahaukata.
Haka ne.
To wani ba haukan ba ne, a'a shawarwari yake buƙata na likita. To amma daga mutane sun ji cewa ai ya tafi wannan asibitin ne na ƙwaƙwalwa ko asibitin mahaukata.
Na'am. Eh.
Sai ga abin ƙila ma ya zama abin yarfe a gare shi.
Haka ne.
Ya zama wani abin me zan ce tsokana ko kuma ana kallonsa yanzu ya zama kamar yadda aka fi sani cewa sha tara sha tara.
Tsokana, eh. Haka ne.
Sabida wai an tura shi asibitin ƙwaƙwalwa ko kuma an tura shi asibitin mahaukata ko kuma shi ya kai kansa.
Haka, eh.
To irin ware waɗannan asibitocin ba ka ganin ƙila zai zama abin damuwa ga mutane damunsa. Ta yiwu asibitin ido ne.
Na'am.
Ƙila daga ya je asibitin ido sai a ce ai idonsa ya samu matsala ne kawai.
Na'am.
Daga nan sai a fara masa kallon makaho makaho haka.
Na'am, haka ne.
To amma aka bar shi a general hospital ɗinsa, ma'ana special ɗin a shigar da shi cikin general.
Eh.
To yaya abin yake ne? Dole ne sai an ware ko kuwa ana iya yin hakan?
Ha, lalle shi warewan dama kamar tsari ne abin da ya shafi harkar lafiya. Saboda misali idan aka zo kamar yadda ka kawo misali, an ce wannan asibiti ne na marasa Na masu taɓin hankali wanda zaka samu cewa suna da damuwa ne da ya shafi wasu ba mahaukatan ba ne.
Haka ne. Eh. Eh. Eh, wasu ba mahaukatan Eh.
Kamar yadda aka yi magana, zaka samu cewa akwai damuwa, suna buƙatar hutu, ko matsalan haihuwa ne aka samu damuwa, ko kuma kamar yadda muka magana, kuɗi ne, mutum ya yi arziki sai kuɗin suka kare, ko kuma damuwa haka.
Hutu suke buƙata, eh. Eh. Mm.
Wato zaka samu cewa ba wai asibiti, abin da mutane hannun suke kamar su fahimta, in an ce asibiti na masu taɓin hankali, ba ana nufin cewa duk wanda ya je wannan asibitin yana taɓuwa yana taɓuwa ba ne.
Haka ne. Mm. Mahaukaci ne. Ko na ido, haka ne. Ko an ce na ido ba ana nufin makaho ne yake zuwa.
Ba ana nufin makaho ba ne. So abin da ake nufi cewa matsalan shi tana da alaƙa da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ne.
Mm. Haka ne.
Saboda wani zaka samu cewa ai ba wai rashin lafiya ba ne, wani mai zaka samu cewa ko wani abu ne yake yawan ɓata mishi rai,
Mm.
sai zaman cewa ya fita cikin hayyacin shi, ko kuma damuwa ke damun shi.
Haka ne.
To idan ya je wannan asibitin, za a ba shi shawarwari da abubuwan ga abin da ya kamata yi.
Haka ne. Ma'ana dai kiranka ga mutane cewa duk wanda ya je asibitin ƙwaƙwalwa misali ba yana nufin mahaukaci ba ne.
Ba yana nufin cewa yana taɓa hankali ba ne.
Haka ne.
Yana nufin cewa akwai matsalan da take, ba wai ana duba kawai dole sai mutum a ce ya samu, ba mahaukata ba ne ke dai, amma da shawarwari daban da sauransu, da kuma duk abin da ya shafi dai kamar in ce damuwa, ɗabi'an ɗan adam, hankalin ɗan adam da ɗabi'otin da wasu abubuwa haka.
Shi asibitin ba kawai mahaukata yake dubawa ba. Yana ba da shawarwari misali. Eh. Damuwa irin haka. Eh.
Za ka duk wannan wurin akan yi wannan da wasu shawarwari da ake ba mutum yana cikin wasu damuwa da wasu matsaloli haka, duk in ya je asibitin nan akan bashi shawarwari da sauran abubuwa.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Haka ma shi ma na idon, ba ana nufi cewa da idan mutum ya je asibitin ido shikenan kuma ya zama makaho ba ne. Ba mamaki wani idon nashi zafi yake mishi, ko kuma a'a yana yawan hawaye ne, ko kuma wani damuwa da yana damun shi da wannan din, to zai je ya ga likita a bashi shawara, a'a ya rinka amfani da kaza ne, ko kuma a ya kamata, ko kuma misali rubutu ne bai iya gane rubutu daga nesa, ko kuma saboda dalilin wasu abubuwa za a bashi shawarwari ya rinka kaza, ya rinka amfani da abubuwa kaza.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Kaga ba nan ba ya nufi cewa saboda da ya je asibitin ido shikenan ya zama mai matsalan ido ba ne, ya zama makaho ba ne.
Haka ne. Eh. Mai matsala ba. Ya zama makaho ba.
Ko kuma wani da an ce ai ya an fara bashi ma an ce ya rinka sa gilashin ido, shikenan sai a ce ai bai gani ma.
Haka ne. Gilashi.
Ba wai ana nufi bai gani ba ne.
Shikenan. Eh.
Ba mamaki abin idan ya nisa da shi sosai ne ba zai iya ganin shi da kyau ba.
Mm. Akwai wannan.
So kaga an aka bashi wani yakan taimaka mishi wurin gani.
Eh, haka ne.
To ba wai ana nufin cewa da mutum ya je irin wannan asibitin wai yayi wannan ba ne.
Aha, haka ne.
To mutane ya kamata su fahimci wannan abubuwan. Amma asibitin wanda ake nufi shi ya ƙwarewa ne a fanni ta wannan ta wannan ɓangaren.
Mm, ta wannan ɓangare ɗin. Kuma rage aiki ne ƙila ya sa da kuma kamar yadda muka bayani a baya wani zama da ya gabata, kula da lokutan mutane.
Lokutan mutane.
Mutumin ya je ya ta bin layi a kan inda bai dace ba.
Inda bai dace ba, na'am, haka ne.
Amma dama idan na ido ne in ya je ya san inda ya je kawai kai tsaye.
Ya san inda ya je, matsalan ido take damun shi. To haka ne zaka samu.
Haka ne.
To haka zaka samu cewa ana ware su ɗin da irin wannan abubuwan.
Misali. Eh, haka ne.
Sannan kamar yadda muka kawo magana kuma akwai wanda zaka samu cewa kamar irin a ƙasashe haka za kuma akwai asibiti wanda zaka ga an ce asibiti ne na mata.
Haka ne. To kafin mu shiga wannan bari mu ɗan huta.
Za ka na'am. To insha Allah.
Mu da masu kallon mu sai mu dawo mu ɗora. Amma dai mun ga kamar ba ka gaji ba kai. Dai za mu ɗan huta likita. To insha Allah masu kallon mu za mu ɗan je hutu mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.